Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Wannan labari mai daɗi ne je ma 'yan Nijar da duk wani mai kishin Nijar kuma da duk wani mai son cigaban Nijar daɗi. Menene ke faruwa? To kafin ku saurari wannan labari, ina son ku yi abonné, wala ku yi like sosan gaske, ku yi partage saboda makiya su gani su ji kumya. Saboda duk abin da ya zamanto na alkhairi, to shi na da buƙatar sha. Ko ba a ce kai sharan ba, ko ba a ce kai liking ba, za ka yi ne don ƙasarka. Saboda mu 'yan jarida ne masu zaman kansu mara kullum za mu ci gaba da zamanto ka muku ci gaban da zamanto ake samu a cikin wannan ƙarƙashin wannan mulki na CNSP. Menene ke faruwa? Mun gyanggyara a jihar Maradi. A jihar Maradi an ɗauko wata gagarumin aikin da na hanya, babbar hanyar da zamanto za ta keto daga Maradi zuwa Zinder. Wannan hanya ci gaba ce ga 'yan kasuwa da masu zirga-zirga, wato domin kasuwancin su yau da kullum da saura wayannan ƙauyukan da wannan hanya za ta yi reliyan baki ɗaya. Saboda wannan hanya babbar hanya ce inda zamanto tana tsawon mita kilo 230 na ganin da huɗu ne. Wannan aikin zai fara ne ƙarƙashin jagorancin Prime Minister mu, wato mai girma mai daraja Ali Muhammad Lamine Zeine. Ba an buɗe wani aikin kuma shi ma hanya wanda zai ɗauki abin tsawon kilomita wanda ya zamanto a cikin jihar Tawa shiko wanda zai ɗauka san 15 kilomita. Hanyar Tawa, sunan gari ya shige min. Kuma akwai hanyar shi ma Arlit, wato hanyar uranium, shi ma yana nan zuwa. Wannan mulki babu abin da zamanto talakawa to idan wuce alhamdulillah. Saboda ci gaba gaskiya Nijar tana da yawa. To kuma kenan dole ya zamanto she mu yi haƙuri. Wani huri don muhimmin haƙuri. Nijar sabo 1 million 267 mille kilomètres carrés. Nijar ta iya 5 fois Burkina Faso. Ta raba Burkina Faso sau biyar. Kuma kenan aka ce dambu ne zamanto in yayi yawa, to dole shi an jajirce. Insha Allah kuma jajirce mun gane ta, tunda ya zamanto aiki kowane jiha gaba da ake doka. Kuma wajen harkar tsaro ana yi, ba ya faɗa wa mutane ba. Harkar yanzu gine-gine kuma ga tana yi. Harkar zamanto abinci shi ma zan kawo muku labari idan wannan bidiyon ta yi. Shina na an ce kuma za a ƙara zamanto zuba wani wasu hannun jarin ko an zuba ta ƙarfafa noma kuma fiye da zamanto abinci za a same shi fiye da zamanto ake cin shi yanzu. To Allah Ubangiji shi sa zamanto mu samu wannan sauƙi ya zamanto wanda abinci dai a Nijar shi an kuma kyauta. Ku yi like, ku yi partage sosai sosai. Nijar sai cani. Allah shi datar da mu. Wanda duk suke nan kan wannan mulki domin aljihunsu, Allah ka san su, Allah ka shirya da su idan ma shirya ne. In ba shiriwa, wanda suke jiran ya zamanto da cewa mulkin shi wace ko suna nan suna da aljihunsu, Allah Ubangiji tona musu asiri. Kawai shine addu'ar mu.
Jama'a, wata sabuwa, kofin duniyan nan wanda Spain ta ci, an kafa tarihi fa, wato ya bar baya da kura. Wai 'yan Afirka sun kimanin mutum 50,000 suka shiga a Espaniya. Cap, akwai darasi cikin wannan kofin duniya da Spain ta ɗauka. Spain ta ɗauki kofin duniya, an ba da tarihin wasu yara guda biyu wanda uwayensu 'yan Ghana ne, suka shigo ta Sahara, suka zo suka yi traverse ta ruwa suka shiga Espaniya. Wannan yaro yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon da suka ɗaga kofin duniya. Wannan abu ya girgiza 'yan Afirka masoya tafiya Turai, kuma ya bar cewar irin wani darasi na cewa lalle Turai abin tafiya ce. Yanzu bayan ci kofin duniyar nan, aka ce Morocco sun samu hanya tsakanin 'yan Afirka ne da 'yan Morocco da kowa duka da 'yan Afirka, Larabawa kenan da African babbaku. An samu kimanin mutum 50,000 wai sun shiga a Europe, Espaniya kenan. Cap. Darasi na biyu shine da za mu yi magana. Da Allah ku duba yadda Morocco ta ginu da development da ci gaba da tsari da sauran ƙasashen Ghana, su Nigeria, su da suka Senegal da sauran 'yan Afirka da duka da ake magana sun shiga Europe. Har yanzu 'yan Afirka, har yanzu akwai wa'anda kullum gurinsu tana tunanin shiga Turai. Kenan Turai abin tafiya ce, kenan Turai wurin zuwa ne, kenan mutanen nan sun yi tunani mai kyau. Kenan mu yi magana akan tafiya Turai ga mutanen da suke son tafiya Turai tsawon shekaru masu yawa. An ba da kiyasin cewar sama ga mutum 50,000 suka shiga a Espaniya. Wannan gate in nan ko wannan frontier na tsakanin Morocco da Espaniya ana yin shekaru masu yawa, shekaru 2, shekaru 3, shekaru 4, 5, wasu har su ɗauki shekaru gwammai suna jira dai dan dai su samu su shiga Espaniya, don hanya mafi sauƙi daga Espaniya ka wuce Turai, ko kuma ka shiga Espaniya ma don samun ingancin rayuwa.
'Yan Afirka ba mu da wani wuri wanda yake mafaka ce, wurin da za mu ci gaba ko mu samu ingancin rayuwa ko kuma wani arziki, sai mun shiga Turai kenan. Wannan shine darasi na farko, ƙalubale ga shugabannin Afirka ko gare mu gabaki ɗaya. Masu tunani da hankalinmu da yawa suna ganin cewar dole mafita kwara ɗaya tilo ita ce ka fita daga Afirka ka shiga Turai, inda kana son ingancin rayuwa da ci gaba da arziki mai ɗorewa. Abu na biyu shine, yaushe ne mu Afirka wai za mu gane cewar ko za mu rabuwa da talauci da yunwa don mu daina hararen tafiya Turai, don mu tsaya kasashenmu? Akwai magana ma wai Afirka za ta ginu? Akwai magana wata ƙasa a Afirka za ta ginu wai ta yi arzikin da ɗan Afirka zai wuce tafiya Turai, zai daina tafiya? Akwai wannan alamar? Ƙasa kwara ɗaya tilo ita kaɗai ce a Afirka ta ginu ta gagara cewar ƙasar an gina al'umma, an gina ƙasar, an gina mutanen ƙasar don kasa ta Turai. Su ne Afrique du Sud, su ne South Africa, su ne Junubu Afirkiya. Wannan ƙasa ƙasa ce da révolution suka yi tsaye-tsayen daka, suka nemo inci, suka ƙaƙaba ma kansu cewa dole ne sai sun rabu da yunwa da talauci. Suka yi abin da zuciya gobe da suka arzita kansu, suka arzita al'umma. Kuma ƙasar an gagara sa musu talauci da yunwa. Dole sai sun ci gaba, kuma suna cikin ci gaba. Afirka da har yanzu a Afirka babu ƙasa ta biyunta wadda ake ba da ƙiyashin ko kimanin cewar ƙasa mai kamanceceniya da Turai ko Europe wadda ta yi ci gabanta, wanda dan ƙasa kawai ne baya hangen tafiya Turai, baya tunanin tafiya Turai don arzikin da ke ƙasar da ci gaba da ayyuka da samun wasu abubuwan. Yanzu mutum 50,000 ake magana 'yan Afirka da suka shiga Ispaniya. Wa'annan mutane har yanzu a Morocco suna ganin cewar su tafiya Turai shine mafita gare su. To ina ga sauran ƙasashen Afirka inda ake magana yunwa da talauci? Lallai Afirka akwai aiki gare mu, akwai jan aiki matuƙa, akwai tunani yana da ƙoƙarin a ce an sake tunani, an canza. Dole ne mu yanda za mu ko dai mu canza yankinmu, mu kawo ci gaba, mai tashi tsaye game da neman arziki, ko kuma dai mu ma mu canza tunaninmu, mu tai mu shiga Turan gaba ɗaya, mu ga yaya ne ake yi. Wanda suka shiga Turan nan ana ganin za su gamu da ƙalubale babba, don firayim minista na shi Espaniya har yayi magana ba za su yarda da wannan mutane da suka kubce ba, bila adadin mutane miliyoyi, wai dubunnan mutane da suka shigo. Dole ne su mayar da mutane kasashensu ko su maido da mutane a Morocco, don da Morocco ne suka shiga wannan kasa. Akwai aiki mai yawa a gaban 'yan Afirka.